Nigériennes, Nigériens, mes chers compatriotes.
Sabon shugaban ƙasar ta Nijar kenan, hafsan sojoji Janar Tchiani, wanda ke kan gaba a wajen juyin mulkin da aka kifar da gwamnatin Bazoum a ranar Larabar da ta gabata, 26 ga watan Julin da muke ciki na shekara 2023, a yayin da yake jawabi a babbar kafar watsa labarai ta ƙasa. Shi dai sabon shugaban ƙasar ya bayyana makasudin abin da ya sa suka yi wannan juyin mulki, inda daga ciki ya bayyana cewa akwai matsalar tsaro, inda ya bayyana cewa kuma wannan matsalar ta tsaro akwai hannun wasu 'yan siyasa da kuma hannun wasu ƙasashe a ciki. Shugaban ƙasar ya ba da misalai kamar harin da aka kai a garin Bosso, Inates, Chinagodrar, Anzuru da kuma Barakat da kuma sauran gurare, abin da ya yi sanadiyar rasa rayukan al'umma da dama tare da cin zarafin al'ummar da kuma barin matsugunansu. Al'amarin da kowane ɗan ƙasa ya ji a jikinsa abubuwan da suka faru. Janar Tchiani ya taɓo batun rashin jagoranci na gari da kuma wasu matsaloli da ƙasar nan da kuma al'umma ke fuskanta, inda kuma ya bayyana cewa za su yi iya ƙoƙarinsu na ganin cewa tsaro ya tabbata a cikin ƙasar nan gabaki ɗaya. Janar Tchiani ya kuma miƙa kiransa ga 'yan ƙasa da su haɗa kansu domin ci gaban ƙasar Nijar. Shugaban ya sake bayyana cewa dangance da matsalolin tsaro da ke addabar yammacin ƙasar nan, musamman ma a iyakokin ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, za su haɗa ƙarfi da ƙarfe da waɗannan ƙasashen guda biyu domin kawo ƙarshen matsalar ta tsaro. Shugaban dai bai tsaya a nan ba, inda ya taɓa wasu batutuwa da dama na ci gaban ƙasar nan, inda daga ƙarshe ya miƙa kiransa ga 'yan ƙasa da kuma ƙasashe abokanan hulɗa da su ba su haɗin kai domin ganin cewa an tsamo ƙasar ta Nijar a cikin halin da take na ha'ula'i. Allah ya ɗaga ƙasar Nijar.